Jama'a masu kallo da sauraro na wannan tasha ta Hula da Kallabi, barkamu da sake saduwa a wani sabon bidiyo na darasin soyayya. Muna fata kuna cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin. Ku biyo mu, yau ma muna ɗauke da wani sabon bidiyo. Madalla, barkamu da dawowa. A kamar yadda muka muku bayani, yau bidiyon namu ya ƙunshi darasi ne na soyayya. A wani daga cikin mai kallo da saurare na wannan tasha ya rubuto mana irin darasin da ya samu a harkar soyayya. To ku biyo mu a hankali, za mu karanto muku wannan darasi da ya samu domin ku ƙaru, kuma muna marhaban da ku. Ku kawo mana naku darasin soyayya, za mu karanta wa jama'a su gani su kuma ƙaru. Idan wannan karan ne kuka fara zuwa wannan tasha tamu ta Hula da Kallabi, muna roƙon arziki da a danna mana wannan kalma ta subscribe, sannan kuma a danna alamun like don bidiyon ya yawuta kowa ya gani ya ƙaru. Muna godiya, Allah ba zumunci. Hafizu Sani daga garin Bauchi, ƙaramar hukumar Toro, ya rubuto mana: Salamu alaikum. Hafizu amintaccen aboki ne a wajen Sama'ila tun ƙuruciya. Ba sa ɓoye wa juna duk abin da ya sami ɗaya daga cikinsu. Sukan shawarci junansu a lokuta da dama. Abin nasu yana ba wa mutane sha'awa. Sama'ila ya kasance yana cikin kogin soyayya tsundum, kuma suna matuƙar ƙaunar junansu shi da sahibarsa. Irin wannan soyayya tana birge Hafizu, abokin Sama'ila. Sau da yawa shi ne yake zama mai sulhuntawa idan an samu saɓani a tsakanin abokinsa Sama'ila da sahibarsa Salma. Maganar aure ta yi nisa a tsakaninsu, an gama komai, ranar biki kawai ake jira. Kwatsam sai wani mutum ya kutso kai cikin soyayya abokina da Salma sahibarsa, in ji Hafizu. Cikin ƙanƙanin lokaci ya tarwatsa ƙwan soyayyar Sama'ila a cikin zuciyar Salma. Sannan ya bi iyayenta da sauran 'yan uwa ya sanya su a cikin aljihu. Sunansa kawai ake ambato a dangin Salma. Sama'ila ya shiga cikin wani hali na damuwa. Salma ta canza masa, ba ta amsa kiransa kamar da. Ana cikin wannan hali kawai sai Salma ta kira Sama'ila ta ba shi haƙuri akan an samu wata matsala da za a dawo masa da kayansa saboda wasu dalilai da ita kanta bata sani ba. Ƙarshe ta ce Allah ya haɗa kowa da rabansa, ta kashe wayarta. Wannan abin da ya faru ya damu Sama'ila da abokinsa Hafizu. Don haka Hafizu ƙudiri niyyar binciken abin da ya jawo wannan hali da ake ciki. Bayan binciken sai Hafizu ya gano cewa Salma ta yi watsi da soyayyar Sama'ila ne saboda ta samu wani mai hannu da shuni. A ƙarshe dai Sama'ila ya samu ganin Salma fuska da fuska, amma maganganun da Salma ta faɗa masa sai da ya zubar da hawaye. Ya shaida wa Hafizu abin da ya wakana tsakaninsa da Salma. Yana faɗa yana cewa, Hafizu, wallahi na rabu da Salma har abada, ko ita kaɗai ce mace da za ta rage a doron duniya, gara na mutu ban yi aure ba. Ran Hafizu ya ɓaci matuƙa, ya ce, abokina, ka yi haƙuri, wallahi yadda Salma ta sa ka zubar da hawaye, sai na sa ta ita ma ta zubar da nata. Mu ma muna da abin da za mu faɗa mata ta yi kuka, domin mu ne muke binta bashin soyayya da ƙauna ta gaskiya. Hafizu ya samu ganawa da Salma kuma ya amayar mata da duk maganganun da ya zo da su. Ƙarshe dai a nan ya tafi ya bar ta a tsaye ta kasa motsawa saboda zafin farare da baƙaƙen maganganu da Hafizu ya faɗa mata. Bayan wata 2 ana cikin shirye-shiryen bikin Salma da wancan mutumin, kwatsam sai ajali ya sauka a kansa sakamakon bugun zuciya. Salma ta dawo babu birni babu ƙauye. Kullum Sama'ila ba shi da wata magana sai Salma ta cuce shi, Allah ya bi masa kadinsa. A kwana a tashi, kwatsam sai wani abokin karatu na lokacin muna makaranta ya kira ni a waya, in ji Hafizu. Yana cewa yanzu ya ga abokina a gidansu Salma suna hira da ita, ashe an shirya.
Na tambaye shi wani abokin nawa, ya ce Sama'ila mana, Sama'ila Joli. Joli wani suna ne na laƙabi da ake kiran abokina Sama'ila da shi. Wannan laƙabin sa ne Joli. Domin na tabbatarwa da kaina gaskiyar maganar, in ji Hafizu, kawai sai na tafi unguwar su Salma. Abinda idona ya nuna min ni Hafizu, na ɗau darasin soyayya. Domin na same su tabbas suna taɗi, suna hira. Na yi kamar ba wajensu na zo ba, kawai hanya ce ta bi da ni. Muka gaisa. Wani irin kallo da Salma ta yi min shi ya tabbatar min da cewa na tafka kuskure a cikin lamarin soyayyar abokina Sama'ila da sahibarsa Salma. Na ɗauki darasi guda uku. Na ɗaya, wato duk mutumin da ya ci amanar soyayya tabbas in ta tashi ramawa ba zai ji daɗi ba. Na biyu, duk mutumin da yake saurin rantsuwa akan soyayya to tabbas ya shirya wa kafara wata rana. Sannan darasi na uku, na ɗauka cewa a duk mutumin da yake saurin shiga tsakanin masoya to yana tare da jin kunya, ko mu daɗe ko mu jima. Wannan ita ce ko kuma su ne darussan soyayyar da na samu, in ji Hafizu. Jama'a masu kallo da saurare, wannan ita ce wasiƙar da Hafizu Sani daga ƙaramar hukumar Toro a jihar Bauchi ta tarayyar Najeriya ya turo wannan fili na Hula da Kallabi. Muna fata 'yan uwa mun ƙaru da wannan darussa. A tara a bidiyo na gaba insha Allah za a ji mu da wani darasin. Ga wanda ya fara zuwa wannan tasha ta Hula da Kallabi, ko mace ko namiji, muna roƙon arziki a danna mana wannan jan rubutu na ƙasan bidiyon da aka sa subscribe, sannan akwai ƙararrawar sanarwa dan aka danna ta duk sanda muka sa bidiyo za a gani cikin sauri, sannan kuma a danna mana wannan kalma ta like, wato da bidiyon zai yawo ga sauran 'yan uwa su gani. Muna godiya bisa yadda ake ƙaunar mu da kuma bibiyar wannan tasha tamu. Mu huta lafiya, sai a bidiyo na gaba. Muna godiya.